Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Bismillah balle na rana, shi yasa ake kwadaitarwa a taimakawa bayin Allah. Wa naqsin, haka ne, wa naqsin min al-amwali, hakan nan tawaya a cikin dukiya, sai ka ji asara ta shiga dukiyarka, aljihunka ya huje, kudinka ya faɗi, jarrabawa ce. Ka je sayan abu, ashe kuɗin bai kai ba, ka koma gida baka saya ba, jarrabawa ce. Wa naqsin min al-amwali, ayi gobara, kuɗi ya ƙone, barayi su sace, duk wani abin da ya shafi tawaya cikin dukiya jarrabawa ce. Sai dai kuma dukiya, zuciyar ɗan adam ta fi ta'allaka a gare ta. Mutum da a ce an jarrabe shi a wani abu ba zai damu ba kamar a ce an jarrabe shi a dukiyarsa. Wani zai gwammaci jarrabawar a jikinsa ne akan a dukiyarsa. Kaga wannan bai san darajar ɗan adam ba. Da ka san darajar kanka, ai ana neman dukiya ne don kare mutuncin kai. To jarrabawa ce da take shiga cikin dukiya. Shi yasa ba a son mutum ya riƙe dukiya a zuciyarsa, ya riƙe ta a hannunsa. Ya dinga addu'a, Allahumma la taj'al ad-dunya fi qulubina waj'alha fi aydina. Allah ka sa duniya a hannunmu, mu juya ta yadda muke so. Amma in ta shiga zukata ta kama, to duk abin da dukiyar ba ta so ba za ka iya yi ba. Ciyar da kanka ma zai zama aiki, ciyar da iyali, balle taimakon gajiyayyu, balle ba da zakka. To Allah ya ce zai jarrabe mu daga tawaya ta dukiya. Wal anfusi, da kuma rayuka, mace-mace, ɗaiɗaiku ko a jama'u, mutuwar dangi na iyaye, ‘ya'ya. Mutum zai ji zafin mutuwa a lokacin da ya ji, sai ji ba wanda ya kai shi jin zafi. Kamar matar da ɗanta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wucewa ya ganta tana kuka akan kabarin ɗanta, sai Annabi ya ce da ita, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Me ta ce? Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati. Ka kiyaye ni, ƙyale ni da halina, kai abin da aka jarrabe ne shi, kai ba a jarrabe ka ba ne. Wani ɗansa ya rasu, Annabi ya je zai masa ta'aziyya. Annabi ya ce, kana son ɗan nan naka ko? Sai ya ce, ya manzan Allah, Allah ya sauka yadda nake son ɗana ɗin. Wato yana ganin son ɗansa shine na ƙarshe, shi yasa yake so Annabi ma Allah ya so shi yadda shi yake son ɗansa. Bai san son Allah ga Annabi ya bi na ɗansa ba. To ɗa abin so ne, mutuwa takan raba ku. Shi yasa tunda Allah ya ce za ta raba mu, to mu shirya mana. Ka ɗauka ɗanka zai mutu ya barka, ka ɗauki babanka zai mutu ya barka, matarka za ta mutu ta barka, mijinki zai mutu ya barki. Ko ba ya faruwa? Kun yi sahur lafiya da shi, ya ce bari ya shiga ya ɗahara, ya shiga bai fito ba. Aka buɗe bayan gida sai gashi a jingine kamar allo, ya mutu. Ajali ne. Kuna cikin dariya ki sawwara wata ran za a kawo miki labari mai gidanki ya mutu. A hira za ki iya, yanzu mai gida, yanzu muna nan fa, wata ran za a ce ka mutu ba. Ko kuwa? Mai gida, yanzu muna tare na yanzu in na mutu ya za ka ji? A hira ce, amma kuma tunawa da abin da dare zai faru ba yadda aka iya. Mai gida, son da kake mun nafa, in na mutu kai aure, karka ce ba za ka yi aure ba. Akwai wata da take wa mijinta wasiya, bayya so ya yi aure, ita kuma ba ta haihuwa. Iyayen sun yi sun yi aure, ce ba zai yi ba. Kasa akwai wata mace ɗaya kamar huɗu. Kasan akwai? Amma fa nadir ne, ba su da yawa. Kowa zai ce wanda bai so ya kara zai ce ta aitawa mata kamar hudun ne. A'a, ta kama yiwuwa marabi ce. Sai ta ce ta rubuta masa wasiya, in na mutu karka ce ba za ka yi aure ba, ka yi aure, amma ko ka yi aure ka san ina kishin matarka, ina lahira. In kuma ka samu haihuwa ya mace, ka sa sunana. Haka ta rubuta mijinta wasiya. Kaga ta san za ta mutu, bayan mutuwanta aka gani.
To amma lokacin da ba za mu sawwara za mu mutu ba, ba za mu sawwara abu zai same mu ba, in ya zo as-sadma takunu akbar, musiba za ta yi girma. Sai ga mutum waninsa ya mutu, sai ka ga magana ma ya kasa yi. Ya aka yi haka ya same shi? Ya ba zai same ka ba? Annabi ya bar duniya. Duk wanda ya mutu kana jin zafin mutuwarsa, ka sawwara lokacin da annabi ya koma ga Allah, ya sabai suka ji. Ka san dai ba wanda ake so irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana cikin iyalinsa ba zai hakura ba, zai zo ya kalle ka, ya ga annabi lafiya, sannan ya koma. Ko ba haka ba? Abubakar, mushrikai suka dake shi, ya suma, aka kai shi gida. Yana farfadowa yana cewa, ya annabi yake? Mace an rasa mijinta, ɗanta, ɗan uwanta, mahaifinta, duk an kashe su a wajen yaƙi. Mutanen da suka fara shigowa suna zuwa suna mata ta'aziyya ga abin da ya faru, sai tana cewa, ma za fa'ala rasulullah? Ya annabi yake ci? Me annabi yayi? Da annabi ya zo zai mata ta'aziyya, sai ta ce, ya rasulullah, ai duk musiba bayan ka yana da sauƙi. To amma suna ji suna gani annabi aka sa shi a cikin ƙasa aka binne shi. Fatima take cewa, ya Anas, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab? Saboda ta ji nauyin abin. Anas, ya aka yi kuka ji daɗin zuba ƙasa akan annabi? Yanzu kun ji daɗi kenan kun zuba mar ƙasa? Ta rikice ne, amma ba daɗi ba ne, dole ne sai an yi. Masoyinka shine wanda zai saka kabarin. To ka sawwara, in kana sawwara abin, in ya zo maka yana da sauƙi, amma ka kai shi nesa. Babanka ya ɗauki ɗawainiyanka, ya yi maka kaza, yanzu kana shirin ya yi maka aure, yanzu kana shirin ya tura ka makarantar ƙasar waje, kana shirin ya yi maka, ya yi maka, ya yi maka. Ba ka tunanin zai mutu, cak sai Allah ya ɗauke shi, kamar agogo an cire batir. Sai ka zo kana, ina babana? Yana nan, shi ya riƙe babanka, shi ya riƙe ka. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ka zama kana da wannan tauhidi. Haka mata da miji, haka aboki da aboki, haka dan uwa da dan uwa. Shi ya yi musu mutuwa sai an faɗa. Wani an yi masa mutuwa, ya gama jana'iza, ya tafi, shikenan, zai je ya zauna a majalisarsa, ba za ka gani a siffarsa ba, a fuskarsa ba. To fushi zai yi da yin Allah? Sun yadda. Saboda haka mu ma musawwara, wala nabluwannakum. Allah ne fa shi yayi mu, ya ce lalle wallahi sai mun jarrabe ku. To kuma kace banda kai akai wa naqsi min al-amwali wal anfusi wath thamarat, da kuma amfanin gona. Ath-thamarat, ƴaƴan itatuwa, sawa'un ƴaƴan itatuwa masu ba da amfani a tsaye ko ma wanda suke kwance suna ba da ƴaƴan, kamar kabewa, kamar kankana, kamar gulli, kamar guna da sauransu, kamar dankali, kamar doya wanda suke yin a ƙasa, da rogo, da gujiya, da gyada, da wake, wane ne, duk wannan amfani ne. Sannan akwai wanda suke tsaye. To wannan duka Allah yakan jarrabe bayi. Ka duba jarraban da aka samu a wannan shekara. Kowace shekara tana zuwa da irin jarrabawarta. Wata shekarar ruwa yayi yawa, ba su ba da amfani ba. Wata shekara kuma fari, wata shekara kuma tsuntsaye, wata shekara kuma mugaye, wata shekara kuma barayi. Haka ne, jarrabawa ce kowace, duk dai ma'ana tauyewa ɗin ne. To idan irin waɗannan jarrabawa suka faru, me ya kamata mutum ya yi? Tunda Allah ya ce zai jarrabe mu, sai Allah ya ce wa bashiris sabir, kai albishir ga masu haƙuri. Kaga wannan albishir ɗin nan ga waye? Ga mai haƙuri. Wani irin haƙuri? Haƙurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma wannan matar wadda ɗanta ya mutu tana kuka. Da Annabi ya ce ta yi haƙuri, sai take cewa ai kai ba abin da ya same ni bai same ka ba, ka ƙyale ni. Ba ta san Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya juya ya tafi. Inda yau kai ne aka gaya, ai wannan shine shekh wane, Kyale ta, bata san ni ba ko? To annabin Allah ya juya ya tafiyansa. Aka ce mata wannan fa annabi ne. Ta tashi ta gudu ta zo. Tana zuwa sai ga annabi yana zaune ba kowa, ba wani mai tsaron ƙofa. Budan bakin sai ta ce lam a'rifka, ban san ka ba. Bai ce ah kina musulma ba ki san ni ba, sallallahu alaihi wasallam. Bai faɗi haka ba. Yanzu kai ustaz kana wa'azi kana ganin ka talabijin, in ka je wani waje kana so ka ji an san ka, in ba a san ka ba ma za ka je wani ba daɗi, ya mutane ba su san ni ba. In wani ya zo ya yi magana, wai wannan shi ne wani ban san shi ba, ba ka gari ne, ina garin nan, amma ba ka san ni ba. Lalle ne sai an kai rukuni ne na musulunci ko rukuni ne na imani? Malaman da ba a san su ba suna ba da amfani sun fi malaman da an san su yawa wajen amfana. Wannan Allah ne barwa kansa sani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita inda masabru inda sadmatil ula. Haƙuri da ake cewa haƙuri wanda Allah zai ba da lada shine haƙurin da aka yi shi a karan farko. As-sadma shine karo, abu yana faruwa take kai haƙuri. Wannan shine haƙurin da ake so. Kuma haƙurin da za a ba da lada ba haƙuri ne wanda yake tare da kasawa ba. An ce wani ya rasu sai kaga wata tana birgima, tana ƙwallon ihu, a ƙwallon ihu tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ba zai miki amfani ba anan. Shi yasa Allah ya gabatar da as-sabirin, as-sabru na shari'a, sannan ka ce tukun inna lillahi wa inna. Wanda yake faɗin wannan shine as-sabirin, wanda za a yi musu albishir. Ya kai mai haƙurin mutuwa, mai haƙurin samun asarar dukiya ko da gona ko wani abu, albishirinka goro. Allah ya ce akwai salati gare ka, akwai jin kai gare ka, kai kuma shiryayye ne. Yaushe? In ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe hakan? A farkon musibar. Ba bugun fuska, ba kai tsalle ka faɗi, ba yaga riga, ba ƙin magana da mutane, ba rashin wanka, ba shan giya. Wasu in musiba ta same su wai za su natsar da kansu, sai su sha wani abu sai ka gan shi gum, ashe abu yake. Kai ka zo ta'aziyya kana fatiya kana ce Allah sarki abun ne ya dame shi, a'a giya ce take aiki. To banda wannan ba abin da zaka canza, mu'amala ka za ta zama daidai. Ba za ka daina cin abinci ba, don in ka daina cin abinci in yunwa za ta cutar da kai, ka shiga haƙƙin kanka. Sai dai wasu abubuwa na jin daɗi, na shakatawa, wasu na sha'awa, wannan kaɗan saboda mutuwar jiki da jin zafin abin a samu ɗan canji, wannan ba za a ce ka nuna kasawa ba. Amma na magabata kam idan aka yi musu mutuwa za su sa rigansu mai kyau. Abdullahi bin Umar ne shi da aka yi masa mutuwa ma ya zo ya taje gemunsa, ya gyara kayansa mai ɗawainiya ne da nake yi, Allah ya ɗauke min lada ne, Allah ya kora min, sai in ce ba na so. Saboda haka hakuri da Allah ya ce wa bashirin sabirin, ba dukkan wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una bane zai samu wannan sakayyar. Haka malamai suka ce, sai wanda ya bi ka'idar. Amma zubar da hawaye wannan warin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka da hawaye lokacin da jikarsa ‘yar yarsa Zainab ba ta da lafiya, aka ta aikata ce aje a gaya wa annabi ga ta nan fa halin take. Annabi ya yi mata jaje ta yi haƙuri, yana ga Allah abin da ya bayar ko ya riƙe. Ta ce a'a ya zo dai. Annabi yana zuwa aka ɗaga masa yarinyar nan, gashi nan tana kan mutuwa, rai yana shirin fita. Annabi ya ga yanayinta sai ya zubar da hawaye. Sai aka ce ya haka ya Rasulullah? Ya ce ai wannan rahama ce da Allah yake sa a cikin zuciyar bayinsa.
Haka lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu, ya ce innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Idanuwa za su zubar da hawaye, zuciya za ta ji ba daɗi, amma mu kam muna bakin cikin rabuwa da kai ya kai Ibrahim. Ya zubar da hawaye. Ba hana ka kai kuka ba, amma da murya ba a so, da bugun ƙirji ba a so, a yi birgima ba a so, a yi wasu kalmomi na nuna cewa yau ina zan sa kaina, to shi ne dama yake min, waye zai yi min? Allah bai son haka. Allah zai fishi da kai ko ya fishi da ke. Waye zai yi maka? Wanda ya kashi zai yi maka. Amma yadda lamari ga Allah, Allah ya sani tukun ya rubuta mutuwa. Zaga yara sun girma, babansu yana da ƙarfi, yana da wadata, su ma sun kai manzili da yawa ma suna aiki, da uban ko ba uban duk za su rayu. Amma Allah bai ɗauke wannan uban ba, sai ya zo ya ɗauki uban yaran da su ƙanana ne, ba su iya yin su wa kansu komai ba, kuma haka za su tashi har su zama wani abu. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai maga mahaifinsa ba, amma manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya. Saboda haka maraici ba kasawa ba ce, wata dama ce ma mutum ya yi fafutuka, tun da bani da uba bari in yi wa kaina. Mutum ya zama yana da kishi, yana da zuciya. Allah ya ce wa bashirin sabirin, wannan albishir kai wa masu haƙuri. Sai Allah ya kawo ismu sila, ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wa'inda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duka mu na Allah ne, kuma duka mu ga Allah za mu koma. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru lillah, akwai as-sabru billah, akwai as-sabru fillah. Duk haƙuri ne, wato gami da abin da Allah ya ɗora maka, ko abin da wasu suka yi, ko kuma abin da kake tsammani a wajen Allah. As-sabru lillah shine wato haƙuri da zaka yi saboda son Allah da ƙaunar Allah, komai ya zama yana da sauƙi a gare ka, komai ka ya ratayu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan as-sabru fillah, kai haƙuri akan wato sha'anin Allah, fillah saboda Allah, don wani abu zai same ka, wani ya ɓata ma rai, wata musiba, me yasa kai haƙuri? Na haƙuri saboda Allah. Na'am. Sannan akwai as-sabru billah, shine wanda zaka nemi taimakon Allah. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taqu fi dhaiqin mimma yamkurun. Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wa'inda idan musiba ta same su, idan musiba ta same su, musiba ta zo da wannan lafazi, kowace irin musiba na kira ce a cikin siyakin sharaɗi, dukkan wata musiba da za ta same su, komin girmanta komin kankantanta. Kada mutum takalminsa ya tsinke ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce wa ya rasu, sai ka ce takalmina ne ya tsinke. Ko menene abin da kana zaune aka ɗauke wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ya rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duk wani abin da ya bata maka rai, duk wata musiba, za ka yi istirja. Me kake nufi da wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Idan ka ce inna lillahi, ma'ana mu dukkanmu na Allah ne, milkan, mu mallakan Allah ne. Sannan wa abidan, mu bayi ne na Allah, shi ya halice mu, kuma ba zai abin da yake so ba da mu. Kai yanzu idan kana da kaji a gida suna kekashewa, sun girma, in ka harari wasu kajin kai ce za ka yi iftar, sai a ce za a yi ma wa'azi, ka ji tsoron Allah, kar ka kashe su, rai ne fa, sai ka bar su. Kana da tumakai da 'ya'yansu, ka kama ɗaya ka yanka, su ba rai ba ne? Ka yanka wanda kake so, ka bar wanda kake so.
Mene bayi ne na Allah, amma kai ka saye su. Akwai wani tinkiyar da zaka yanka, wani zai kai karanka ya ce ga wani ya kashe tinkiya? Akwai wannan? In wanda ya kai karanka sai a ce shi mahaukaci ne, ba nashi ba ne. Me yasa? Mallakansa ne. To mu kuma mallakan Allah ne. Kai mai tinkiya ma ba kai ka halice su ba, kawai ka saye su ne, za ka yi abin da kake so. Balle wanda ya samar da kai daga babu, in ka zama babun kuma shine zai tayar da kai, ba zai yadda yake so da kai ba. To ma'ana shine ma'anar inna lillahi, mu dukkanmu na Allah ne, dama shi ya samar da mu, abin da yake so zai yi da mu. Sannan wa inna ilaihi raji'un, sannan mu dukkanmu masu komawa ne zuwa ga Allah. Kaga ka tabbatar da tauhidin rububiyya, inna lillah, daga Allah muke, shi ya halicce mu, mu bayinsa ne, wa inna ilaihi raji'un, zuwa ga Allah za mu koma. Ka tabbatar da akwai mutuwa, ka tabbatar da akwai hisabi, ka tabbatar da akwai tashi a kabari, akwai sakayya. Tunda kace wa inna ilaihi raji'un, yaushe ne ruju' din? Yawmal qiyama. Ba wai ka mutu shikenan, a mutuwa makomawa ne ga Allah, amma in ka tashi ganin sakayya shine cikakken komawa. Anan mutum zai tadda sakamakon abin da ya aikata. Shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dukkanmu daga Allah muke, mun yadda da abin da yayi a cikin mu, wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. To mu din ma za mu koma gare shi, balle kuma wani abin da ya ɗauka daga gare mu. Kuma duk abin da Allah ya ɗauka, ai akwai abin da ya bar maka, ko kuwa? In ya ɗauke wani abin, ya bar maka wani abin, sai ka gode masa akan ya ɗauki wancan, kuma ka gode masa akan ya bar maka wannan. Mu koya wa kanmu wannan tauhidi da kuma furta wannan kalma a duk lokacin da musiba ta faru. To masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan, Imam Al-Qurtubi yake cewa ja'ala Allahu hadhihi al-kalimat, Allah madaukakin sanya wannan kalmomi cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan malja'an li dhawil masa'ib, mafaka ne ga waɗanda ake jarrabar su da musiba. Me yasa? Saboda lima jama'at min al-ma'ani al-mubaraka, saboda kalmar tana ɗauke da ma'anoni masu tarin albarka. Fa inna qawlahu inna lillah tauhidun wa iqrarun bil ubudiyyati wal mulk. In kace inna lillah, ka tabbatar da kadaituwan Allah, ka tabbatar da kai bawa ne, kai mallaka ne na Allah. Idan kace wa inna ilaihi raji'un, nan kuma iqrar ne da me? Bil halak, mutuwa, komawa mu ga Allah, sannan kuma wal ba'th min quburina, da kuma tashi mu a cikin kaburburan mu. Duk wannan muna tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kamar yadda muka faɗa, zubar da hawaye baya daga cikin abin da aka hana. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Wayannan bayin Allah wayanda idan musiba ta same su ba sa nuna gajiyawa ko kasawa, sai da su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai gare su salawatun min rabbihim. As-salawat jam'u ne na salat. Akwai salati gare su daga Allah. As-salatu min Allah li ibadihi huwa iqbaluhu alaihim bith-thana wal 'atf wal maghfira. Allah zai muku yabo, Allah ya ke muku kirari, ya tausaya muku, ya gafarta muku a dalilin wannan jarrabawa da ta same ku. Kuma musamman idan mutum ya rasa ɗansa, yana da matsayi babba. Idan mutum ya rasa idansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya karɓi idanuwansa yayi haƙuri, to Allah zai canza masa da aljanna. To kar ana ɗauke idon sai kai istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wannan gawaye ga masu haƙuri. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun zo wajen kwadaitar da mu akan haƙuri, wanda mu wuce a baya, wasta'inu bis sabri was sala, inna Allaha ma'as sabirin wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. A cikin Qur'ani ayoyin suna da yawa, duk ana karantar da mu mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Allah ya ce yana son masu haƙuri, ya ce yana tare da masu haƙuri. Allah ya ce an ba su shugabanci saboda suna da haƙuri. Ya kuma masu imani, ku yi haƙuri. Wannan duka abu ne wanda yake mai girma, shi yasa ake umurtar mu da shi.
Mu koya wa kanmu yin haƙuri a dukkan halaye. In talauci ya same ka, kai haƙuri. In matarka ta zage ka, kai haƙuri. Kar ka ce ka yi haƙuri a wani abun, ba za ka yi haƙuri a wani abun ba. A'a, in an ce ka yi haƙuri, an san kai mai haƙuri ne. In jama'a suna ba da shaida, misali wani ya mari iyalinsa, a'a, wani haƙurin sannan ba zai daki iyalinsa. Ashe haƙurin nasa na waje ne, babu a gida, kaga bai yi ba. Ana so har gida ka yi haƙuri, har tsakanin 'ya'yanka, tsakanin ɗalibanka, tsakanin almajiranka, ko ina ka zama kana da haƙuri, ka siffantu da wannan siffa ta haƙuri. Daga cikin hadisai da suka zo ƙarƙashin wannan ayar, Ummu Salama radiyallahu anha, matar Abu Salama, lokacin da mijinta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan addu'a cewa ma min abidin tusibuhu musiba, babu wani bawa da musiba za ta same shi, idan wannan musiba ta shafe shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Idan mutum yayi wannan addu'a cewa dukkanmu daga Allah muke, dukkanmu ga Allah za mu koma, Allah ka bani ladan wannan musibar kuma ka canza min da abin da ya fi shi alkhairi, sai face Allah ya bashi lada na wannan musiba, sannan kuma ya canza masa da abin da ya fi wannan. Ummu Salama ta ce to lokacin da Abu Salama ya rasu, kun san irin soyayya da take tsakaninta da Abu Salama, lokacin da ya hijira har rana take fita ta zauna ta yini kafin a kai ta wajen mijinta. To da ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, tana faɗin wannan addu'a, ta san Abu Salama ya kai inda ya kai wajen kyautatawa, sai take cewa man yakunu khairan min Abi Salama, waye zai zama yafi Abu Salama? Ta yadda da ayar, amma kuma tana mamaki, yanzu mijinta nan za ta samu wanda ya fi shi? Sai ga Allah ya canza mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai fi mijinta ba sau dubun dubbai, ga matsayi, ga makarimul akhlaq, ga albarka. Shiganta gidan Annabi ɗaukaka ce gare ta. To haka ake so idan mutum musiba ta same shi, wani abun babu canjinsa, tare da haka za ka yi wannan addu'ar, sakayya tana ga Allah. Misali idan mutum ya rasa gyatumarsa, ya rasa mahaifinsa, idan ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa li khairan minha, zai samu canjin iyaye ne? Babu su. To amma Allah zai bashi ɗumbin ladan da zai yadda da shi daga wannan rashin da ya yi, amma ba wai zai samu canjin sa ba ne. Akwai abu da zaka samu canjin su, in mata ce, in 'ya'ya ne, in dukiya ce, in wani matsayi ne. Wayannan abubuwa na duniya da ana samun canjin su kai kan samu. Wasu ɗin ma kuma an kagai wani stage ɗin ba za su samu ba. Amma tare da haka kai istirja'i da umarni ne daga Allah. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi daga hadisin Abi Sinan, wato yana cewa shi Abi Sinan ya binne ɗansa, ɗansa ya rasu, ya je jana'iza, ya shiga cikin kabari, ya karɓi ɗan ya ajiye. Kafin ya fita sai ga Abu Talha al-Hawlani ya kama hannunsa daga kabarin, sai ya taimaka masa ya fita da shi. Yana fita da shi, kaga wannan lokaci ne da sadma tana da girma, sai ce ala ubashiruka, in yi maka albishir mana. Sai ce eh, kai min albishir. Sai ce na ji hadisi daga Dhahhak dan Abdurrahman, shi kuma daga Abi Musa al-Ash'ari, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato idan mutum ya rasa ɗansa, Allah zai ce ya malakal maut qabatta walada abdi, ya kai mala'ikan mutuwa, ka karɓi dan bawana, ka karɓi wato abin faranta masa rai, qurrata ainihi, ka karɓi abin da yake sanyaya masa idansa. Mala'ika mutuwa zai ce eh, haka ne ya Allah. Allah zai ce fa madha qala, me bawa na ya faɗa? Mala'ika zai ce hamidaka wastarja'ak, ya gode maka, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai ce ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd.
Ku gina wa bawana gida a cikin aljanna, ku kira shi, ku ambaci wannan gidan da sunan gidan godiya. Kenan idan musiba ta same ka, ka yi haƙuri, ka istirja, kana da gida a gidan aljanna. Wannan wata garaɓasa ce ta musamman. Kaga lalle ne mu koyi wannan addu'a, kuma muna yawaita yin su a lokacin da suka dace. Kuma a zamanka na musulmi, ba wani abin da zai same ka face sai Allah ya kankare maka zunubi. Wannan abin, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin. Musulmi wani abun wato gajiya ba zai same shi ba. Min nasab, gajiya, wasab, rashin lafiya, hammin, bakin ciki, haznin, ham shine tashin hankali, hazin, bakin ciki. Ƙarshe annabi ya ce hatta shauka yushakuha, har ƙarshe ƙayar da za ta soke shi, face sai Allah ya bashi lada, face sai Allah ya kankare zunubinka. Ashe kenan musulmi in ya ce la ilaha illallah, zai nemi lada ne a rayuwarsa gaba ɗaya, don rayuwa tana cike da abun ɓacin rai. Kana zaune sai ka ji ai a gari kaza an sace yaran makaranta, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce. Karka ce sai a garinka, karka ce sai a gidanka, karka ce sai in kai ne abin ya shafa. A duk abin da ya shafi musulmi ya shafe ka. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, akwai salati gare su daga Ubangiji subhanahu wataala, wa rahma, da jin kai, Allah zai ji kansu. Allah ya ce wa ulaika humul muhtadun, wa'annan su ne bayi wa'anda suke shiryayyo zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Allah ya sa muna ciki.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah madaukakin sarki yana cewa inna safa wal marwata, lalle ku sani ita Safa da kuma almarwa ɗin nan, min sha'airillah, suna daga cikin alamomin addinin Allah. Faman hajja albaita, duk wanda ya je ya ziyarci ɗakin Allah, ya je da sunan aikin hajji, aw i'tamara, ko ya je umra, fala junaha alaihi, to babu laihi a kansa, an ya tawafa bihima, da ya tawafi a wajensu. Ya yi tawafi a ɗakin Ka'aba, ya kewaya, ya yi Safa da Marwa sassarfa, ya je yana dawowa. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya tatawwu'i na aikin alkhairi banda farilla, to fa inna Allaha shakirun, lalle Allah shi mai gode masa ne wajen saka masa da dimbin lada, alimun, sannan kuma masani ne. As-safa a harshen Larabci shine alhajar al-almas, mulmulallen dutse. Wannan shine as-safa, tacaccen dutse mulmulalle shine safa. Marwa kuma duk wani dutse wanda yake fari, dutse fari wanda ba yi da jikin sul hakan nan, ba yi da tudu da kwari hakan nan, wannan shine almarwa a faɗin luga kenan. Amma a harshen shari'a da ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna, as-safa wal marwa su ne wa'annan dutse da suke Makka a gefen ɗakin Ka'aba, suna kallon juna, wanda duk wanda ya aikin hajji zai je yana je kai kawo a tsakaninsu. Asalin gyatumar Annabi Ismail alaihi salam, mun san kissar, ita ce Ummuna Hajara, ta zo ta ajiye ɗanta a wannan koren da umarnin Allah. To da ita da ɗanta sun rasa ruwa, ba abinci ba ruwa, shine take neman ruwan, ta je ta hau tudun dutsen Safa ta duba ko za ta ga wani ko inda za ta samu abin da za ta agaza wa ɗanta. Ba ta gani ba, sai ta sauka ta je Marwa, ta hau ta duba, ba ta gani ba. Tana yin haka har sai sau bakwai. Ashe a take lokacin mala'ika Jibrilu ya zo ya bullar da ruwan Zamzam daga ƙasa.
Sai aka ce mata ga ruwa a wajen ɗanki. Tana zuwa sai ga ruwan Zamzam yana kwarara. Sai ta tattaro, ta tattaro, tana Zamzam, Zamzam, ta tattara. To shine asalin ruwan Zamzam wanda har yau bai kare ba, sai lokacin da Allah ya ce ya tsaya. To wannan dutsen da ta je ta dawo shine na farkon, shine Safa, na can ne Marwa. Ba wai mata da miji ba ne kamar da wasu suke cewa Safa da Marwa, suna cewa mata da miji ne. A'a, duwatsu ne guda biyu, kuma tafiya da dawowa a tsakaninsu shine ibada. Ba a neman wani abu daga wajensu, kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zo zai sumbaci Hajar al-Aswad, ya ce inni la'alamu annaka hajarun la tanfa wa la tadur, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. Ni na in ba don na ga annabi yana sumbantan ka ba, ba zan sumbance ka ba, don na san kai dutse ne, baka amfanarwa, baka cutarwa. To balle dutsen Safa, Hajar al-Aswad dutse ne daga aljanna, da fari fad yake, zunuban baya ya sa suka zama baki kir. Saboda haka inna Safa wal Marwata min sha'air. To mutum idan ya je aikin hajji ko ya je umra, idan ya yi dawafi a ɗakin Ka'aba sau bakwai, ya yi sallah a khalfal maqam raka'atayn, sai ya tashi ya je wajen Safa. Yayin da zai je Safa ɗin nan kuma yana karanta ayar, don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tawafi, ya yi raka'atai tawaf, zai je Safa sai ce abda'u bi ma bada Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara ambatonsa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. An fara ambaton Safa kafin Marwa, sai ka je ka tsaya akan dutsen Safa, ka kalli ɗakin Ka'aba, ka tsaya ka yi addu'a, sai ka gangara zuwa Marwa. In ka je Marwa, ka hau kai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, to ka yi tafiya ɗaya kenan. Nan maka yi addu'a, sai ka gangara zuwa Safa. In ka zo ka tsaya akan Safa a tsayuwanka na biyu kenan ba, shine na biyu. In ka je Marwa uku, in ka dawo Safa huɗu, in ka je biyar, in ka dawo shida, in ka je Marwa bakwai. Idan ka fara Safa da Marwa, in ka ce bakwai, to kana kan Marwa ne. Amma in ka ce bakwai ka ganka akan Safa, ɗayan biyu ne, ko shida ne ko takwas ne. Ba yadda za a yi bakwai ya zama kana kan Safa, ba yadda za a yi kuma ya zama shida kana kan Marwa. Sannan tafiyan ne ɗaya, dawowa kuma ɗaya. Kuskure ne wasu alhazai idan suka je sun ɗauka kamar ɗawafin ne. Kaga ɗawafi in ka fara sai ka zagaye ka zo inda ka fara shine ɗaya. To Safa ɗin masu ɗauka in ka tashi sai ka je ka dawo ne ɗaya. A'a, tafiyan ne ɗaya, dawowan biyu. Wannan shine Safa da Marwa. Kuma ana so wanda zai tafi Safa, in ya fara gangarowa akwai inda zai yi sassarfa, zai yi dan gudu, tafiya da sauri sauri. In wurin ya wuce sai ya tafi a hankali har ya je. Wannan maza ne kadai, ban da mata. Wannan kuma asalinsa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su zo su yi aikin hajji, sai mushrikai suka ce Muhammadu da mutanensa za su zo daga Yathrib, daga Madina kenan, wato kada wahanatuhum Yathrib, wato zazzaɓin Madina ya raunana su, za su zo da raunin jikinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mushrikan sun zauna ne a inda za su gansu, wanda ake sassarfan nan shine inda saiti mushrikai din suna iya ganin su. Annabi ya ce to in kun zo nan wajen ku yi gudu, ku yi gudu gudu haka, shi ba gudu sosai ba, tafiya da sauri, don su ga cewa muna da ƙarfi. Da suka ga haka suka ce, ashe mutanen fa suna da ƙarfi, kun ce suna da rauni, ga suna da ƙarfin su har gudu suke yi. To kaga an rusa wannan aqida su ta wato tuhumar mumine da raunin jiki. To wannan ita ce Safa da Marwa. In wanda Allah ya kai shi zai yi haji, zai yi umra, ya yi su. Banda haji da umra, a dawafi na nafila ba a Safa da Marwa. Kuma Safa da Marwa ana iya a yin shi ba alwala. Misali dawafin kayi da alwala, kafin ka je Safa sai alwala ta warware, to ba sai ka je ka jaddada alwalarka ba, sai ka yi Safa da Marwanka ba alwala. Amma tawafi, innama tawafu bil baiti salatun ghayra annakum tatakallamun, faman takallama fala yatakallam illa bi khair. Allah ya ce min sha'airillah, daga cikin sha'air ne na Allah. Sha'air jam'u ne na sha'ira, shine a'lam, alamomi. Mutum yayi wannan din bin umarnin Allah ne. Dawafi bin umarnin Allah ne. Tsayuwa akan Arafa, a abin nan farfajiyar Arafa, bin umarnin Allah ne.
Kwanakin Mina ko Muzdalifa duk bin umarnin Allah ne. Ba wai za ka je wajen ka yi wani abu a baka wani abu ko me yasa wannan kaza, me yasa aka yi kaza, ba mu da wannan. Wannan shine za wato tantata masu imani, za a tantace su wane ne masu imani. Wani yanzu ka ce ka je ka yi dawafi, ka yi Safa da Marwa, ka cire waɗannan kayan ka shiga libasul ihram, sai ce kai ya za a ce haka? In an ce ka zagaye sau bakwai, to me yasa bakwai ɗin? Akwai wani wanda bai san ma nawa ake yi ba. Sai in kana zuwa aikin haji kuma mutane suna ma tambayoyi, za ka san cewa mutane suna cikin jahilci. Akwai buƙatar a yi karatu, musamman yanzu ana shirin tafiya haji. Ya hankali zai ɗauka mutum ya zuba aji yanzu ba na cewa 4 point wani abu ba, miliyan 4 da wani abu da rabi ko 5, ka zuba ka je kai baka samu lada ba, don baka san tawafi ya ake ba, Safa da Marwa ya ake ba. Wannan musiba ce. Saboda ka a san addinin Allah. Allah ya ce min sha'airillah. Faman hajjal baita, to duk wanda yayi aikin hajjin ɗakin Ka'aba, hajjal baita ma'ana ya je ya dawafi, sawa'un na haji ne, wani irin haji daga cikin anwa'ul hajj, ya je yayi wannan ibada. Aw i'tamara, ko kuma yayi umra. Umra ita ce karamar haji, lesa haji ake cewa a turanci. To umra ita ce tawafi da Safa da Marwa kadai, babu zuwa wannan mashaa'ir ɗin, ba zuwa Mina, ba zuwa Muzdalifa, ba zuwa Arafa. Ka sa zannuwan harami, ka yi niyya, ka je ka yi ɗawafi, ka yi Safa da Marwa. Kana gama Safa da Marwa, ka tsaya a Marwa ɗin nan, shi kenan ya ƙare. Ka fita ka aske kanka, ka cire zannuwan harami, ka gama umra. Nan gaba in za ka yi ɗawafi, sai dai ɗawafi na nafila wanda za ka cire kayan gidanka, baya buƙatar kuma ka yi Safa da Marwa. To Allah ya ce duk wanda ya aikin hajji ko ya yi umra, fala junaha alayhi, to babu komai akan sa an ya tawafa bihima, da ya dawafi a wayannan wuraren. To anan Allah ya ce fala junaha alayhi an yatawafa bihima. A zahirin abin ana nuna wato in kayi baka da laifi. To amma ba wai baka da laifi kadai ba, a'a, rukuni ne na addininka. Shi yasa aikin hajji yana da rukunai guda huɗu: niyyatul ihram, at-tawaf, as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, wa wuquf bi Arafa, wal wuquf bi Arafa. Wannan sune rukunin aikin hajji. Ita umra niyan harami ne da dawafi da Safa da Marwa, babu tsayuwar Arafa da sauran abubuwa. Abin da zai warware mana wannan shine hadisin da wato ya zo daga Imam Bukhari daga Urwa dan Zubair akan sababin wannan aya. Wato ya ce sa'altu Aisha radiyallahu anha qultu laha ara'aiti, ki bani labari mana, faɗin Allah subhana inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ɗin nan. Sai yake cewa fa wallah ma ala ahadin junaha alla yatufa bis safa wal marwa. Kenan wanda yayi Safa da Marwa babu laifi a kansa. Yace to shi ya fahimta kenan yanzu wanda bai yi ba ba komai a kansa. Irin fahimtar da yace yi. Qalat Aisha radiyallahu anha take cewa bi'sa ma qulta ya ibn akhi, kai abinda ka faɗa ya munana ya kai dan dan uwana. Yace inna hadhihi al-aya law kanat kama awwaltaha, da kamar yadda ka fassara ne zai zama kenan la junaha alaihi Allah ya tufa bihi ma kenan babu laihi a kansa kar yayi dawafi, ma'ana kar yayi Safa da Marwa, ba komai a kansu. Walakin al-aya nazalat fil ansar, ayar ta sauka ne akan Ansarawa, kanu qabla an yuslimu, sun kasance kafin su musulunta, yuhilluna bil mana at-taghiya, suna talbiya da sunan mana, wannan gumakansu da suka take wuce iyaka ana bauta ta ɗin nan, suna niyan aikin hajjinsu da sunanta, allati kanu ya'budunaha. Wato sai wannan da suke yi din na jahiliya, wani matsarara ake yi da sunan gumaka, yanzu kuma musulunci ya zo, sai suna ganin su sake tafiya a wajen suna zuwa ɗin nan suna ce anya wannan abin namu ba mu yi laifi ba, don a jahiliya fa ga abin da muke yi. Sai Allah maɗaukaki ya kawo wannan aya, wato bayan sun musulunta suka faɗi haka, sai Allah ya saukar da aya inna safa wal marwata min sha'airillah. Aisha tace wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tawaf bihima fa laysa li ahadin an yatruka at-tawafa bainahuma. Babu wanda zai ce shi zai bar tawafi tsakanin Safa da Marwa.
Saboda haka wannan ya zama rukuni ne kamar yadda muka ji. Allah ya ce wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Duk wanda ya tatawwu'i na aikin alkhairi na tawafin da Safa da Marwa din na nafila, na wata nafila, ma'ana nafilar umra ko nafilar aikin haji, idan mutum yayi wannan tatawwu'i bayan farilla, to fa inna Allah shakirun, Allah mai gode masa ne subhanahu wa ta'ala, ma'ana mai saka masa ne, alimun, kuma Allah masani ne subhanahu wa ta'ala.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allahu jallat qudratuhu ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, wato na Alqur'ani ko kuma na littattafan da suka riga Alqur'ani, kamar yadda dalilin saukar ayat ta nuna, ma anzalna min albayyinati, na daga abin da muka saukar na bayyanannu na dalilai, min na me wal huda da kuma shiriya, min albayyinati wal huda, wato hujjoji bayyanannu da shiriya ta addinin Musulunci ta siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, baicin da mun bayyana wa mutane ha fil kitabi, a cikin littafi, ulaika yal'anuhum Allah. To wa'annan mutane suke ɓoye abin da Allah ya saukar, to Allah yana la'antar su, wa yal'anuhum la'inun, kuma masu la'anta suna la'antar su. Allah ya tsine musu, masu tsinuwa kuma suna tsine musu. Wannan ayar wato tana magana ne ko kuma dalilin saukanta akan Yahudawa da sun san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, sai sukan ɓoye su nuna ba shi ba ne, kamar yadda muka ji Abdullahi bin Salam shine ya zo ya bayyana tabbas alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin littafinsu. To da yawa sun sani amma suna ɓoyewa don kar a ba da wuya, wato kai ko a ba da kai bore ya hauko. Wato idan suka ce shi ne, da yawa mutane za su mika wuya, su kuma wannan ɗin suna ganin tawaya ce ga matsayinsu. Sai Allah ce masu la'anta kuma suna la'antansu. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara halayensu bayan tuban, suka inganta aikinsu, wa bayyano, suka bayyana abin da suka tuba ɓoye wayannan. To wannan aya kenan tana ba wai ibra din da khususi sabab ba ne, a umumin lafazinsa kenan duk wanda Allah ya bashi ilimi sai ya ɓoye, to yana kan shiga ƙarƙashin wannan aya. Saboda haka hatsari ne malami ya ɓoye iliminsa. In Allah ya baka ilimi ka faɗa, a kanka ne, a na kusa da kai ne. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Ko da makusanci ne ka faɗa, mai mulki ne ka faɗa, talaka ne ka faɗa, mai kuɗi ne ka faɗa, kanka ma ka faɗa. Wannan ita ce adalci, shine gaskiya. Amma mutum idan yana magana akan wasu sai ya rufa rufa. Idan ya zo kan abin da in ya yi magana kai tsaye, kai sai malami ne zai san malami. Idan ya yi maganan kai tsaye za a gane cewa ko dai kaza ne, sai ya tsaya ya cika wurin da wasu maganganu ya ɗauke hankalin mutane daga nan, sai ya shiga ciki ya wuce ba tare da an ankara ba, shi ya bar wurin ya wuce. To kar a ɓoye ilimi. Bayyana ilimi shine Allah zai ɗaukaka haka. Ka bayyana ilimi, Allah zai ɗaukaka haka. Abin da kake bukatan Allah zai toshi. Kai ka yi wa addinin Allah aiki, Allah zai yi maka aiki. Karka ce mutane su zo su yi maka aiki, ƙyale su da aikinsu, kai ka yi na Allah ne. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa akan mutumin da ya ɓoye ilimi. Man alima shay'an fakatamahu aljamahu Allah bi lijamin min nar. Duk wanda ya san abu ya ɓoye, Allah zai masa linzami na wuta ran tashin kiyama.
A ɗaya lafazin, man su'ila an ilmin fakatama, duk wanda yana sane da wani ilimi sai ya ɓoye, to Allah zai sa masa linzami na wuta. Ka bayyana. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim wasaru bihi thamanan qalila. Ɓoye ilimi musiba ce. Ka faɗa, kuma in za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ilimi kuma babu ilimi kamar ilimin alkitabu was sunna. Shine ilimi, ilimin alqur'ani, ilimin sunna, sannan ilimin fikihu almustanbatu min alkitabi was sunna, fikihin da aka ciro daga alqur'ani da sunna. Sannan ka ɗora sauran ilmumuka ɗin. Idan muka ce ilmul kitabu was sunna, dukkan ilimi na shari'a sun shiga ciki. Uwa uba ilimin tauhidi. Ba inda muke samu tauhidi mu sai a cikin alkur'ani da sunna, ba wasu takardun falasifa ba. A ji ana maka surutai, ana ce maka wai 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 tauhidi za a karanta da sai a ce wai ɗaya ɗin rabin biyu ne, wai matakai ne za a karanta da kai tauhidi. Saboda haka mu yi riko ga alkur'ani kuma mu karantar. Kar ka ji tsoron mai zargi. Fala takhshawun nas wakhshawni. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya ba mu ikon bayarwa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi. Allah ya sa abin da muke karatu da karantarwa ya zama haske gare mu zuwa kabarinmu, haske gare mu a filin alkiyama, haske gare mu zuwa cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.